Tofa turƙashi kira ga babban murya ga ƙasashen Afirka, musamman Najeriya da Nijar, kan hali da kuma ibtila'i da ake ciki dangane da zaluncin Yahudawa da kuma mulkin dimokuraɗiyya da dukkan wasu kulle-kulle da makirce-makirce da ake fama da shi tun bayan samun 'yancin kai a jamhuriyar Nijar da ma Najeriya. Wani ɗan gwagwarmaya mai kishin Nijar da ma Najeriya da kuma ƙasashen al'ummar Afirka ya yi wasu batutuwa tare da kira ga babban murya ga shugabancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, Bola Ahmad Tinubu da ma shauran shugabanni da suke faɗa a ji a ƙasar Afirka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya sa wannan saƙo zai je ga al'ummar jamhuriyar Nijar da ma Najeriya. Talakawa ya kamata mu farka mai tsuba na tsanaki akan halin da ake ciki. Dole ya kamata a zo a haɗu domin a gudu tare a tsira tare. Mai sauraro, bara mu baka da bayanin wannan bawan Allah dai domin jin abin da yake ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Afirka, Afirka. Afirka ƙasashenmu. Allah sarki mu 'yan Afirka. 'Yan Afirka ya kamata mu falka. Ni ɗan Nijar ne, cikakken ɗan Nijar. Kakanni da iyaye, mama baba, bani da ƙasar da tafi Nijar ta ko'ina. Amma ya kamata 'yan Nijar mu falka. Ya kamata 'yan Najeriya ku falka. Ni a tsari irin nawa da tunani na irin nawa da ni a gani na, wa'annan shagabanni irin na mulkin Bola Ahmad Tinubu, ban ce a APC ba kowa mutunan banza ne, amma na san na banza sun fi yawa. Wallahi talakawan Najeriya a kullum muna kiran ku ku halka. Talakawan Nijar a kullum muna kiran ku ku ebi nesa ga 'yan tarayya. Wallahi a 'yan tarayya ban ce babu mutanen kirki ba, amma in ka tara 1000 da wuya ka samu 100 a cikin 1000 mutanen kirki. To haka ina kira ga babban murya 'yan Nijar ku halka. 'Yan Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta, Nijar ƙasa ce mai zaman kanta. To duk wani ɗan ƙasa shine ke yin tsaye a ƙasar shi don neman 'yancin kanshi. Mu 'yan Nijar muna neman 'yancin kanmu kuma mun samu 'yancin kanmu. Amma na gani wasu tsirari wai lauyoyi da aka tara a Abuja a Bila ta Baba Tununu, wai su za su kai ƙarar Nijar a sakai Muhammad Bazoum. To mu Muhammad Bazoum, ai mu a tunaninmu ko ba komi mutumin da ya ce a kawo ma ƙasar shi hari, ko ba komi mutumin da ya ce ya tsani addini, ko ba komi mutumin da ya ce raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haramta ta, ya ce ya haramta aure huɗu a lokacin mulkin shi. Ko wannan ai ya ishe mu hujja da cewa mu mun san ba mutumin kirki ba ne. Sannan mun san kuma ba mutanen kirki ba suka yi mulkin tarayya. Mun sani. Wallahi duk wani ɗan tarayya in kaga ya hito kamar kare yana haushi, yana wuwu kamar kare, to raɗaɗin irin kuɗin da suke wacaka da su ne suke wulaƙanci da su yanzu sun daina samu. Talakawa na zaune da yunwa birni da karkara. Wannan shine yake sa suna yin haushi. Ya ku al'ummar Nijar, dole ne he mun hito mazanmu da mata, birni da karkara, tsoho da yaro, malamanmu da sarakanmu, mun ƙara ɗaura ɗamara. Namiji ya sa wando, mata su sa wando, su sa zani su ɗaura ɗamara, yara su sa wando, su sa zani su ɗaura ɗamara, sarakanni su hito, malamai su hito. Mu da Allah ba Alkur'ani, wane makirci ne mu da Allah ba Alkur'ani, wane makirci ne Yahudu da Nasara da su shigo mu da shi, balle babbakon nasaru na Afirka.
Babbakun lauyoyi, mu da Allah ba Alkur'ani, duk wani abu da za a walwale shi a cikin Alkur'ani Allah Ubangiji ya sanar da mu. Ya ba mu shugaba mai adalci, Abdurrahman Tchiani da Muhammad Ali Lamine Zeine, masu aiki da Alkur'ani. Ya kamata malamanmu, kamin shugaban ƙasa Abdurrahman ya hito ya yi magana, a ce a kullum kuna ƙoƙari, kuma Allah ƙara saka muku da alkhairi, ku da sarakai ku ƙara hitowa. Wallahi neman 'yancin kai, he mun nuna ma Turawan nan ba sani ba sabo, ƙasa ƙasan mu ce. Kuma Muhammad Bazoum ɗan ƙasa ne kuma ya cuci ƙasa. Dole ne he shari'a ta hau, kuli'a ta hau kan shi. In bai da laifi a wanke shi, in yana da laifi hukunci ya kama kan shi. Sannan kuma ina kira ga babban murya ga shugaban ƙasanmu Muhammad Tchiani. Wallahi, wallahi ga maciji nan, ga baƙin kumarci nan, ko in ce jan kumarci gefe ba ku gane ba. Munafiki, algungumi wanda yana nan yana zagon ƙasa ku sani ba, Muhammadu Isu da kuke gani, wallahi a tarihin Nijar, a tarihin tarayya, duk wani shegantaka da aka yi a cikin Nijar, shine babban mugu. Ku diba duk wani ɗan tarayya, duk wani ɗan kasuwa, Yakubiya, wannan Yakuba mutum ne na kirki, amma he da suka ƙulla mai da cewa in bai shigo tarayya ba, sun san yadda za su karyar da tattalin arzikin shi, ji tsoro. Mutumin nan na kirki suka zo suka kawo cikin tarayya don su ɓata mai suna. Ya suka yi ma Atiya na Maraɗi saboda yana faɗin gaskiya, suka je tun jijibin asuba suka ɗauke shi. Mulkin da bai barin talaka ya faɗi, mulkin da na tarayya he da ya kai duk wata hukuma ta Nijar, in dai kai ba tini ne ba ka sa kaki, to kai ɗan ƙasa ba ɗan ƙasa ba ne, tini shine ke sa ɗan ƙasa. In kana cikin motar ka a yi ma wulaƙanci, in kana kan babur a ma wulaƙanci, in ka zo gate a taka ma doka, in ka ce ba haka nan ba kai ɗan ƙasa ne ka san doka, a sha ma sheri, a yi ma tara ko ku su taru su baka kashi. Mulkin da ya so ya ɓata ƙasa, ya gurɓata ƙasa gaba ɗaya, ko kun mance 'yan Nijar? Mulkin da ba a tausayin ɗan ƙauye, mulkin da ba a tausayin ɗan birni, mulkin da kullum kiran talauci yake a cikin ƙasa, 'yan Nijar kun mance? Ku 'yan Najeriya kuna gani ana son a rusa arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ana son a rusa arewacin Najeriya gaba ɗaya, amma kuna ji kuna gani suna hitowa suna muku ɗan abubuwa na jin daɗi, suna amfani da ayoyin Alkur'ani. Kana ganin shugaban Amerika wai ya komo yana karanta Alkur'ani. In gaskiya ne karanta Alkur'anin nashi, ya musulunta. Kana ganin abin da shugaban sojojin Faransa ya ce cewa yi mu 'yan Afirka bayu ne. Kuna ganin ka tarayyar Turai da ta tashi. Ku 'yan Afirka ba mu iya tashi duk ceton ƙasarmu. Munafukai daga cikin mu, manyan mutane azzalumai waɗanda daga su he 'ya'yansu su yi sata su ba Turawa, duk wani ɗan Afirka ya mutu. Wannan magana ce akan Afirka ba Nijar kawai ba. Ya kamata Afirka ku kowace ƙasa mai zaman kanta ta tuna da cewa ƙasar ta ƙasar ta ce, he ƙasar ka ka ji daɗi, he ƙasar ka ta ji daɗi, sannan kai ka ji daɗi, sannan ƙannenka su ji daɗi, sannan ɗiyan ɗiyanka su ji daɗi. Ina kuke matasa? Ba ta yiwuwa wahalar da aka ba mu ta kakanni da iyaye, kakanni da iyayenmu sun wahala, mu ma a ce mu dawwama a cikin ta, 'ya'yanmu su dawwama a cikin mu. Magana ce ta Afirka. Turawan nan kuna gani ta inda suke hitowa yau, in sun hito nan gobe za su hito. Muhammad Bazoum, ai abin da suka yi ma Nijar bai lisahuwa, amma ga baƙin kumarci nan, jan kumarci wanda Abdurrahman Tchiani kana wasa da shi, ya kamata a ce an riga an caɓe shi. Ya kamata a ce an riga an caɓe shi. Duk wata kullallaliya wallahi muddin Muhammadu Isu na sake, to Allah ɗaya san abin da za a yi. Wanda ya je Faransa ya ce tous les Nigériens c'est Charlie, ya kafirto 'yan Nijar gaba ɗaya. Ya zo yana tuban ƙarya, wanda duk abin da suka ɗora babu alkhairi a ciki, har malaman da suke ɗora babu ilimi, masu gaya musu gaskiya ne. Duk abin da za ka ga tarayya ta ɗora babu alkhairi a cikinta. Haba 'yan Nijar, haba 'yan Nijar, haba Afirka. Afirka ya kamata ku tuna da mutum na Afirka mai kishin kai musulmi ya kamata ya goya ma ɗan Afirka ɗan uwan shi. In dai akan tsari na gaskiya ne, ba wai mulki za a diba ba. Mulki in babu alkhairi a ciki, babu mai ƙaunar shi. Mu mulkin mu na ƙasar mu wanda aka yi na tarayya babu alkhairi a ciki. Allah ja zamanin sojoji, Allah kare Sojojin ƙasar mu. Sannan muna kira ga babban murya Muhammad Tchiani, mu 'yan Nijar ba gudu ba ja da ba, yadda ka ba da ranka akan ƙasar ka, mun ba da ranmu akan ƙasar mu. Ga mu nan 'yan Nijar a Libya, ka turo motoci ta ko ina, ka ba mu kaki, kowa ya zama soja a Nijar. Mu za mu kare ƙasar mu da kanmu, herar da ƙasa ta zamna lafiya. In abin ya kama, in ya so a wari ma'aikata, a wari ma'aikata, amma muna iya yin komi akan ƙasar mu. Yadda ka ba da ranka akan ƙasar mu, Allah ya ma albarka kai da Muhammad Ali Lamin Zin. Mu ma duk 'yan Nijar muna ba da kanmu akan ƙasar mu. Ina ma Afirka fatan alkhairi. Duk an shirin da ke da kwai a cikin Afirka, in dai ba alkhairi ba ne, ya Allah Ubangiji kai gaggawa ɗauke muna rayuwar shi. Duk wani munafiki na Afirka, Allah kai gaggawa ɗauke muna rayuwar shi. Allah Ubangiji ka ɗaukaki Afirka, Allah ka ɗaga ƙasar mu Nijar, Allah ka ɗaga ƙasar Mali, Allah ka ɗaga ƙasar Burkina da sauran ƙasashen musulmi na Afirka. Allah karyar da Yahudu da Nasara dan darajar Nabi Rahama. Ya kamata 'yan Nijar, malaman mu, sarakan mu, kuna ƙoƙari ku ƙara hamza, ku ƙara taddo matasan mu daga kwana.